Addu'an shari'a dai, kai ina ya fa san me yake yi, wallahi ya san me yake, babba ne mai hankali, kuma ya ce yana da karatu, kuma yana ganin kansa a matsayin malami. To Allah ya tsine masa albarka, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya ƙarar da albarkarsa gaba ɗaya, Allah ya ɗebe masa albarka, Allah ya sa kar yayi kyakkyawan mutuwa, Allah ya tsine masa albarka da shi da tawagansa, don har yanzu suna nan suna yi. Ko jiya da na shiga TikTok na ga wasu sun kafa da'ira, sun kafa zaure, sai zage-zagen banza suke da munanta da aibata takalmin Annabi, da aibata duk wani abin da ya shafi darajojin manzo Allah. Sun ce iyayen Annabi na wuta. A'udhu billahi. Me yasa ba za mu tsine musu ba? Ai wanda ya yi addu'an, wanda ya abin da za a masa addu'an Allah ya shirye shi, to wanda ya aikata wani laifi ne daban, ba Annabi ya taɓa ba. Amma wanda ya taɓa Annabi, wa man sabba Rasulallahi qutila bisayfi, haka Allah da kansa ke faɗa. Wanda ya taɓa Annabi fa qutila bisayfi, a kashe shi ne. Haka manzo Allah ya tabbatar, haka abin da Allah ya kosa da shi shine duk wanda ya taɓa Annabi a kashe shi. Wanda hukuncin wanda ya taɓa Annabi kenan, a kashe shi shine kawai. To me kuma za a ce Allah ya shirye shi? Ko fa ya tuba fa, haka Allah faɗa. Ko fa ya tuba a kashe shi, shine hukuncin. Tsakaninmu da shi Allah ya isa da ya saurari, ya sa kuma muka saurari wani abu na aibata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah isa, ba za mu taɓa yafe masa ba. Wallahi ana ta ce min in mai da raddi, mai da raddi, nace to sai na yi bidiyo 10 akan TikTok kafin na mai da raddi. Alhamdulillah, na yi bidiyo 10 na ɗaura kasidun fadar bege yana yabon takalmin Annabi. Alhamdulillah. To sai da na cika 10 kafin na yi wannan bidiyon na raddi. Tsakaninmu da shi Allah isa. Mai magana wanda isar da saƙonsa na raddi ga wanda ya taɓa janibin Annabi, takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ɗan uwanku Sidi Sadiq Halifan fadar bege. Masoya Annabi, Allah ban mu da manzon Allah. Masoya Annabi, Allah ban mu da Annabi da iyalan gidansa. Masoya Annabi, Allah ya ƙara mana ganin darajan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya faranta mana, Allah ya ban mu da sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen bayani na zan ƙare da baitin fadar bege: wanda ya ja cikin matsayinka ya zamo ɗan tsiya, idan yana nan aje a gaya mai, zan yi mai tambaya. Wa ilahu yake gaisarwa du cikin anbiya? Ai sai Muhammadu Rasulallah, shugaban shugaba, murhun gidan Annabi ya fi kowa makami, ba ga takalmi ba. Ka ji ko? Bisalam. Allah ya saka fadar bege, Allah ji kansa da rahama, Allah ya kusanta shi da Annabi.